Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗaki ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
Ba wai ina yin kuka Mommy saboda wani abun ba ne. Tunda na tashi Mommy, Anti Bilki na sani a matsayin mahaifiyata. Ta kaɗai ce wacce ta tarairaye ni ta raine ni. Yanzu kuma gashi wani abu ya zo wanda ya raba ni da ita. Ba wai na bar gidan nan ba ne saboda wani dalili na daban ba. Na bar gidan nan ne saboda abin da ake yi wa Anti Bilki. Ba zan iya jurewa ba. Ba wai dan ni abin da yake yi min ba.
Komai ya tsanani maganin shi Allah. Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Ki yi haƙuri. Asama'u, tashi mu tafi. Bilkisu, ki yi haƙuri, kin ji? Allah zai kawo mana mafita.
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Menene haka? Yanzu ki shiga bayin nan da ƙarfin ki ki fito kina bin garu kamar ƙadangarwa. Ko dai da wani abu a cikin nan ne kike fakewa da shi kike mun abubuwan da kike mun ne?
To Salmanu, ko cikin zan baka ne? In ya so kai ka ɗaura a jikinka sai mu ga ya za ka yi da shi.
Ai ko ni yadda nake ji wannan cikin naki dai har ƙwallo zan iya yi da shi.
Ta lalle yau na ƙara tabbatarwa a maza akwai mahaukata marasa imani.
Ai kawai ki fito zahirin ki ce ni mahaukaci ne mara imani, ba sai kin yi kwana-kwana ba. Kuma tun da haka ne ba zan ci gaba da taya ki aikin gidan ba, sharan ma ba za a yi ba, an daina yi.
Kaga wallahi sai ka yi tunda aikin ka ne a cikin gidan nan. Ka san tunkwal? Wallahi tunkwal na dai a cikin gidan nan. Komi kai za ka yi, aikin ka ne.
Ai ko ba zan ba, sai dai gidan ya zauna haka. Idan ƙawaye da dangi sun zo na ga wanda za a ba wa laifi.
Yau ni da kowa ya gani ya san da dalili. In za kaga Salmanu kar ka yi nisa, ka zo ka share wannan ganyayyakin da ya zuba a cikin
Sai dai ke ki aikin ki, na fasa ba zan.
Ka zo ka yi sharan nan na gaya ma. To ai shikenan, gidan ya tsutsa. Saka ina kana gaya min magana
Yau baki taho mu da goruban nan ba da nake so.
Wallahi ko kin ga na ganta a hanya kamar zan siyo kuma.
Ina yini?
Lafiya lau. Na ya kwana biyu.
Lafiya ƙalau.
To Allah muku albarka.
Ikon Allah. Sannu sannu dai.
Sannu da fitowa Daddy.
Yawwa. Sannu. Sannu sannu. Sannu dai.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Yawwa. Ina Ina gajiya.
Lafiya lau. Ina gajiya. Ba gajiya.
Kun zo lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Kalau alhamdulillah.
Kuna da kalau? Ya yaran kuma?
Lafiya alhamdulillah. Sannu ku da zuwa. Sannu sannu dai. Yawwa.
Na kwana dai.
Asaballe. Yaya. To sannu sannu. Ikon Allah. To. Sannu sannu.
Za ka fita?
Eh, zan abin nan.
Zancen wannan ɗin nan.
A dawo lafiya Daddy.
To ba lafiya na.
Wannan.
Eh, amma kin sani ne? Tun da
Sannu da zuwa, sannu da zuwa mama.
Sannan ku.
Yawwa.
Ya tafi kuma.
Ai ba sai an jima zai dawo. Kin waɗannan yaran shi ne su biyu? Wallahi ta so ku haɗu tun kafin ki zo. To kuma sai yanzu Allah ya haɗa ku. Da ita da yayarta, ita wannan sunanta Asma'u.
Allah sarki. Yau ga cikin gani ko? Ina yar uwar?
Tana gidanta.
Oh, ana ta kalle kallon wayan ne?
Wallahi kin ga mama, ba ma kallo nake yi ba, hoton wata makiran mata nake kalla wacce ta wargaza zaman lafiyan gidan Anti Bilki.
Ikon Allah. Mu ganta?
Bari ki ganta.
Ba sa rabo da kalle-kallen nan. Mama ga ta.
Kai, wannan ai Rabi ce.
Mama, kin san ta?
Bakar ashana kenan. Ƙona gari, a duk da ta dira wannan sai wuri ya ƙone ƙurmus.
Inna lillahi.
Taɗi. Tab. Ai abin da ta shuka tana can tana girbe shi da hannunta. To, dama ita Alhaji Isan ya aura?
Ita ce.
Ai mata wani tsohon soja ce. Tana can tana karɓa abin da ta aikata. Allah kai mana tsari.
Amin da nabi.
Yar bala'i kenan. Taɓija. Allah kai mana tsari da ita.
Ita ma yanzu ta je ta haɗu daga manta kenan.
Ta faɗi daga manta kuwa, shi ma ina gasa ta kamar ita take gasa al'umma annabi.
Alhamdulillah, gara da haka ya faru. Allah ya sa ta tabbata a gidan wannan mutumin. Ya rama wa Anti Bilki daidai abin da ta yi mata. Yanzu da bata nan Anti Bilki har ta samu sauƙi da zaman lafiya a cikin gidanta, amma da tana nan masifa ba irin wacce ba ta kunna musu. Allah ya sa ka mata. Allah ya sa ta ga fiye da haka.
Amin. To ni zan wuce.
Gashi mama, ba abin da kika ci. Za ki tafi.
Ba komai wallahi.
Abin nan naki da kike so.
Ta za a yi? Ba komai wallahi, ana aka yi ma gida wallahi, na gode da shi albarka.
Amin amin.
Bara na raka ta mun.
Ah, to. Bari in ɗauko miki hijabin ki. Mama, bari in ɗauko miki kuɗin mota.
To,
To, ku hawa ɗan sahu. To, ku gaida gida.
To gida ya je.
Mama, ki gaida gida.
Yawa, gida Albarka.
Bari in ɗauko miki.
Kai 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 kai. Wayo Allah. Allah na gode ma. Kai, na sha hanya.
Sanda zuwa.
Yawwa, in same ku lafiya.
Lafiya ƙalau.
Wai, ni Shamsiya? Anya ke ce kuwa?
Me ka gani?
To ai ni na ga kin shar wannan wankan kai. Wannan wankan ba za a yi shi a banza ba, dole in ba da tukwicinsa.
To ai wankan na yi shi ne saboda in ka zo ka gani ka yaba.
Ai alhamdulillah. Ai ni na yaba. Ina tabbatar miki wannan adan da kika yi, yanda na kalle ki haka, inda zan fita da ƙafa daga nan in koma hakura, to ina tabbatar miki ba wacce zan gani wacce ta kai ki.
Ya kamata ka tashi mu je dining don komai ya zama ready, komai kai ke jira, je ka ci abinci.
A gaggauce haka? Ki ce komai an gama tanadar mun a gida. To alhamdulillah. Ai sai mu je.
Alhaji, na ce da Allah yaushe zaka koma ne?
Daga zuwa na yau? Kina tambaya ta zan koma lafiya ko?
Lafiya ba komai.
To. Bari mu je. Ta. Yaushe zan koma?
Ka tashi mu je.
Eh, za mu tashi.
Lafiya Alhaji. Tunanin da kake.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Anti? Me ya faru da ke haka na ganki a cikin tashin hankali? Ina ta doka sallama baki ji ba, tun a can ƙofa nake doka sallama baki ji ba.
Salamatu, mutumin nan ne yake son ya ga na mutu. Yana son ya ga bayana. Yana saka ni a cikin tashin hankali da masifa. Na rasa yadda zan yi.
Subhanallahi. Kuma me ya ƙara faruwa?
Salamatu, kin san mutumin nan ya zo mun yi magana da shi rimi rimi. Na shirya kayana, ya yadda za mu yi tafiya. Daga cewa bari ya je ya lafiya mutumin nan, shi kawai tafiya sai ya rabu da ni. Ya gudu ya banni ya arce. Yana neman jini na ya hau. Na riga na yi sallama da makwabta.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya anti kina cikin damuwa. Anya anti wannan mijin naki bai da wata matar kuwa a can inda yake zuwa? Eh?
Haba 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 Salamatu, ya zaki faɗin wannan maganar haba. Ina wata matar ko karuwa. Kai.
Anti, ba a fa shaidar namiji yanzu. Ba a shaidar namiji. Ki gaya min me kika rasa? Me kika rasa da mijin nan naki? Kullum tafiya shi kullum ba zai zauna da matar shi ba.
Kin kai mace iya mace, amma ki duba ki ga yadda ya barki a cikin damuwa. Idan ba wata karuwar bace da shi ko kuma wata matar, dole ai ɗaya daga ciki. Me zai sa ya ranga yi miki haka? Ki duba ki ga yadda kika kokkoɗe, kika jajjeme, duk tunani ya biya dame ki. Sai dai in wata karuwar ya ajiye. Kawai yanzu abin da za ki yi shi ne, idan ya dawo, ki same shi ki gaya mai. Ki same shi kawai ki gaya mai ku yi zancen nan, ki fito mai ƙoro-ƙoro ki gaya mai fa ke ba za ki iya ba haba.
Gaskiya ne. Maganar ki akwai alamar ƙanshin gaskiya a cikinta. Don haka kurin namiji ba zai dinga wani abu ne nan ga 'yan guje-guje ce ba za mu tafi tare ba. Ai ko da su ɗaya ya ɗan tafi da ni. In na je na ga gurin hankali na sai kwanta.
To, na dai gaya miki. Wannan dai ita ce shawarar, ya kamata ki tashi ki ɗau mataki. Kullum namiji kina da miji, kullum namiji yana kan tafiya. Ya kamata ki ɗau mataki.
Kina.
Ki ga duk yadda kika bi kika rame, sai tunani kike yi.
Ah. Abba, barka da rana.
Kai.
Barka da rana.
Ina wuni?
Barka da
Lafiya lau. Ina gajiya?
Lafiya lau.
Lafiya alhamdulillah. Kwana biyu.
Wallahi abba.
Amma bana ganin ka?
Wallahi ai da yake baba, wato ka san an gama makaranta. To kuma da aka gama karatu dai ana ta ɗan faɗi tashi da ba a rasa ba. Kuma ita waccan harkar da na ƙulla ai wato ba hakan bai cimma ruwa bane, shine dalilin da yasa.
Sai ka koma makaranta abinka.
Wallahi ai har an kammala.
Ai abu yayi daidai. Wallahi abu yayi daidai.
Wallahi kam.
To, ba za ku tafi? To ba laifi. Eh, a gaida gida.
Asma'u. Ke ce kenan?
Wallahi Allah, ina yini?
Lafiya ƙalau. Kina lafiya?
Wala lafiya ƙalau.
Dama kun san juna?
Eh daɗi, na san shi. Bara na da rakata.
To, yi sauri. Sunusi, dama ka santa?
Wallahi ai baba ni ne ita, na santa wallahi.
Baka san yan nan gidan ba ce?
Ai da yake baba wato haɗuwar tamu ce ba mu wani jima sosai ba, shine dalilin da ya sa to kaga ba a gama sanin juna ba, a fahimci juna ba.
Ba ku daɗe da haɗuwa ba to. Yo, to ai wannan ɗin ƙanwa Bilkisu ce, ni na haife ta. Ni na haife ta. Ka manta ne ne maka alƙawari na ce da kai a alƙawarin da muka ka duk inda yarinya ta ka je ka nemo, in Allah ya so ni kuma zan shige maka gaban aura maka dan dai in samu ni ma in sauke nauyin cika maka.
Ai da yake wato haɗuwar tamu baba ba wani jima muka yi sosai ba, so shine dalilin da ya sa ba mu gama fahimtar juna ba, kuma ta sanar da ni cewar akwai wanda ka yi wa alƙawarinta.
Ai ka dai koren baki ne, amma wannan ai ni da sai in cika alƙawarin da na ɗaukan maka ma ni da ita, kaga ba sai an je wani wuri nema ba. Ikon Allah. To ba komai, sai a barwa Allah ikonsa, ba mu san abin da Allah zai yi a gaba ba.
To ni zan koma insha Allah.
Ikon Allah, to ba laifi, ba laifi, nagode, nagode kaji, nagode wallahi, nagode Sanusi, nagode, madalla. Ikon Allah. Oh. Wato ka gane Alhaji Isa, gaskiya zan gaya maka. Waya da kake ta magana kaza da kaza, waye mutu waye taso. Ka ƙyale wannan waya, ba Rabu bace.
To amma Alai Shehu, ni abin da nake mamaki, yanzu ni za a gaya wa muryar Rabi? Allah na tuba, ba fanni ba. Kai yi ma iya sanin da ka mata, duk inda ka ji muryar Rabi a waya za ka gane cewa wannan muryar Rabi ce. To balantana ni da na aure ta muka da samu tsawon lokaci muna tare. To kuma har a ce Rabi ta yi magana ta waya a ce na kasa ganewa?
To bari in gaya ma abin da nake so ka gane. Babar matata, Baba Uwani, ta zo gidana. Asama'u ta ɗauko hoton Rabi ta nuna mata. Ta ce, a ina kuka samu hoton Rabi? Aka ce, ikon Allah. Dama kin san Rabi? Ta ce, ba Rabi bace ne wannan?
Baka ashana kenan ƙona gari. Aka yi mata wani kirari, gara gobara da halinki. Annoba cirani. Ta ce ai wannan matar 'yar bala'i ce ta ƙarshe lamba ɗaya. Ba ragowa ba mutunci, to sai ma abin ya zo ya zama cikin jininta ba.
To fa.
Saboda haka tana can tana auren wani tsohon soja ƙasar Inyamurai.
Yanzu haka?
A yanzu zancen da ake ya hana ta hus.
To fa. In ji ita babu uwani.
Ita ma ba ta jin daɗin zaman auren. To shi yasa ka ji ina gaya maka wannan magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda haka ka kiyaye wannan waya ta daina baka tsoro. Ka ɗauki matakin gano wane ne ne yake bugo maka wannan waya.
Gaskiya.
Yawwa.
Allah da iko yake. Alai Shehu, na gode jin wannan labarin.
Wannan shine magana.
Kuma babu shakka dole ne in tashi tsaye tukuna in yi bincike in gano me yake faruwa ne.
Yawwa.
Amma murya sak, muryar Rabi?
To. Wannan dai shine magana.
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marai.
Alhaji, lafiya kuwa?
Na miki magana? Ko na sa da ke?
To gani ne ka doki kujera da ƙafa.
Na ce na miki magana ko na sa da ke? To ban sa da ke baran ce ki ɗauka kai shigo cikin lamarin da babu ruwanki da abin da ke damuna.
Kamanya ina ruwana a matsayina na matarka, abu na damun ka kuma sai ka ce ina ruwana dan na tambaye ka? A matsayina na yadda take da tarbiyya kuma wacce ta fito daga cikin gidan tarbiyya, hakki ne kuma wajibi a kaina idan na ga mijina a cikin wani hali in tambaye shi. Domin idan ban tambaye ka ba, wataƙila ma in wani abun ne yake damun ka ni ma ya zo ya shafe ni, kaga ba zan so haka ba.
To, ba za ki fita daga maganar nan ba ko? Ba za ki fita daga maganar nan ba ko? To ki ci gaba da yi. Ki ci gaba da yi. Zan tsintsinke ki da mari ina gaya miki.
Mari Alhaji, ni zaka mara?
Ba zan mare. Ba zan mare ki ba. Na ce ba zan mare ki ba.
Mari fa.
Sake cewa tak in tsinke ki da mari.
Wai shi ma son ta yake yi ne ko ita ce take son shi? Ko ka tambaye shi ka ji me ya kawo shi gidan nan? Ko son ta yake yi ne?
Ni fa idan na buɗe baki ne wata magana akan wannan, to ba daidai ba ne, domin ni ban san komai ba akan wannan maganar. Bari ai da bakinta idan ta shigo sai mu tambaye ta.
To shikenan. Ai yanzu nan za ta dawo. Ta tafi rakiya har yanzu shiru da ka je ta raka gwagwa shiru.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wai gida kika kai ta ne ko kuwa ina kika je? Har yanzu kin daɗe baki dawo ba.
Ina ne ina yi?
Lafiya lau.
Wallahi na ɗan raka ta ne da muka tafi da sun samu na ma in kai ta gida. To kawai kuma sai muka haɗu da Jamila sai na ce bari. Ina wuni?
Ina wuni? Ina gajiya.
Jamila ta shan
Na hajiya.
Ina wuni ke? Kai, ku zauna, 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 wannan ma'aikata ce duk ɗaya ne. Wai Sanusi, dama kin san shi ne?
A daɗi ni ban san shi ba, babu wata alaƙa tsakanina da shi.
Asma'u, da fa kun fara soyayya da shi.
Na gane, na gane, na gane. Na gane abin da sanya ta ce cewa ita, wato kina ji na Asma'u? Sanusi, da can yayarki Bilkisu ya nema, Allah bai yi ba. Kin san shi aure muƙaddari ne, Allah ke kulla shi. Shi ne na kira sa na gaya masa, ya yi haƙuri, na yi wa wani alƙawari. Shi ne ta aure Alhaji Isa abokina. Na ce amma ne masa alƙawari ya je ko'ina ya ga yarinyar da zai aura, ni zan shige masa gaba Zan aura masa ita. Sanusi yaron kirki ne mai mutunci ga kawaici.
Allah sarki Anti Bilki, amma na so a ce wallahi shi ta aura. Da ta fi samun kwanciyar hankali a gidanta. Da wallahi ta ma fi jin daɗi, ta fi more miji.
Akwai wanda ya isa ya kauda ƙaddarar da Allah ya ajiye wa mutum? Wannan al'amari ne daga Allah. Haka Allah ya ƙadarta. Wani baya auren matar wani. Wannan shine magana. Ya ce kun yi magana, me kuka tattauna da shi?
Eh Daddy, gaskiya mun yi magana da shi. Ya kawo min tayi, amma kuma ni gaskiya Daddy na fito na gaya mishi gaskiya, na faɗa mishi cewa akwai maganar wani a kaina. Shi yasa ma ban karɓi nashi ƙudurin ba, amma ba da ban haka ba da na karɓi tayin shi.
Amma kuma fa ta yi kyan kai. Allah ya miki albarka.
Amin mami. Shi yasa ma na fito na gaya mishi gaskiya saboda kar a je a samu matsala.
Ikon Allah. Na so a ce wannan alkawari da na ɗaukan masa na cika masa shi da ke. To amma kuma gashi na ɗaukai wani alkawarin a kanki. Kaki. Ku tashi ku shiga ciki.
Masu nan don Allah ka kamar ya miya haka.
Ke me haka?
Kayana ne masu datti, na ga za ka wanke, na kama ka haɗa ka ɗan wanke min da su.
To an gaya miki ni yaron ki ne da zan miki wanki?
Kamar ya yaro na, mijina dai. A'a.
To ni a guna laifi ne. Da Allah karɓi kayanki.
Da Allah ka ɗan saɓe min su ko ruwa biyu ne, ba ni datti suka yi.
Kin ga an gaya miki zan ji tsoron ki, ki gaya miki ba zan ba?
A'a, ta ya za ka ji tsoro na ni da ba kura ba? Ba ni to. Kar ka cizo.
Yawwa.
Ba cizo.
Ya dai fi miki.
Wankin ma da ba fita yake ba.
Na ji dai. Kawai za ki zo ki wani kawo mana kayanki. Duk dauɗa ta yawa a cikin ki kawai ki zo ki wani.
Magana kake ne?
A je ki dai. Ni ba magana nake ba. So kike ki dawo, ba za ki dawo ba.
Gani.
Ah, yawwa. Kin fito?
Na fito.
Yawwa, dama maganan nan ce nake so kake gaji da ni. Kin ji ko Aimanu? Ah, da Allah kake gaji da ni. Abinda nake so da ke shine dan Allah dan Annabi ki ƙara min haƙuri. Ki yi haƙuri. Ki yadda da ni, ki yadda da auren nan. Kin ga yanzu mahaifiyata tana buƙatar ki. Tana buƙatar kulawarki kuma ko ba komai ƴar uwarki ce ke ma. Tunda kun haɗa jini da ita. Kin ga aikin lada biyu zaki ga na aure ga nata. Dan Allah dan Annabi ki yadda a auren nan. Ki aure ni, ki yadda a sabgan nan kuma ba wai dalilin tana da ba ta da lafiya ba ne yasa nake ce miki haka. A'a, dukkan wani abu wallahi dan dai kin zo ma a yanayin da ba ta jin daɗi ne. Amma ina mai tabbatar miki in muka yi auren nan kulawa iya bakin gwargwado sauƙi haƙƙi zan yi Allah yadda ba ki da damuwa da ni ta ko'ina insha Allah dan Allah ki yadda a auren nan.
Tafi kanka tsaye. Zancen aure kake mun ni ba zan yi ba. Kana nufin aikin da nake yi da bautan da nake yi ba lada nake samu ba. Duk abin nan ina yi saboda ƙanwar mahaifiyata ce. In ba haka ba ba zan yi shi ba.
Dan Allah ki duba kin ga farkon zuwan ki gidan nan a matsayin mai ƙauna ta kika zo. Kin gane? Kin ga kuma yanzu kuma na amsa miki na amince dan Allah kin ji? Ke kaɗai ce duniya ta shaida iyayenmu da kakanninmu da danginmu sun yarda da cewar kina da tarbiyya ke mace ce mai biyayya da ladabi. Kar ki watsa mun ƙasa ido. Yawwa kin amince ko?
Zancen kake so, Sunusi. Auren nan da kake magana ba zai yiwu ba.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.